Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Auren Bazawara, wanda muke kawo muku labari wanda ba ku taɓa jin mai salo irinsa ba. Masu sauraron mu, in ba ku shagala ba, in ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka yanka Nafisa, aka yi mata yanka a wuyanta, wato yankan rago. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya ne yayin da Nasir ya tafi a gigice kai ta asibiti, inda abin ya ba kowa tsoro a danginsu akan wane ne yake farautar rayuwarta haka. Haka abubuwa suka rinka tafiya har sai da Nafisa ta ƙara sati 2 tana jinya, sannan ta samu sauƙi suka koma gida. Sosai Nasir yake binciken wanda ya sa aka yi wa matar tasa wannan mugun yanka na kisa. Ita dai amsa ɗaya take basa, mutum biyu ne kuma sun rufe fuskarsu da ninja, ba ta ganin komi. Sosai Nasir ya ɗauki gaba gaba da mahaifiyarsa, shi gani yake kamar ita ce ta sa aka nemi rayuwar matar tasa, amma dai bai ce komai ba, ya bar wa bincike ya yi aikinsa. A tsakanin lokacin ne kuma Umma aka rankaya aka tafi Mai Balwa da tukwicin saki ɗaya. Daga Nafisa har Nasir babu wanda ya san meye ya faru, saboda hutu Abba ya bashi na jinyar matarsa. Suke ta gurzar amarci aiko kafin hutun ya ƙare sai da ƙwallo ya faɗa raga. Murna gurin Nasir ba a cewa komi. To ita ma Nafisan ta yi murna saboda zuwa yanzu sosai take son mijinta, tare da nuna masa ba ta da yashi a duniya. Cikin lokacin ne kuma shirye-shiryen tafiyar Nasir Rasha ya kammala tsaf. Abba ya yi musu visa saboda ya kafe idan ba da matarsa ba babu inda za shi. Kwana 2 tsakani suka je yi wa su Hajiya sallama. A nan take jin ashe red card Abba ya yanka wa Umma. Hankalinta ya matuƙar tashi, da ƙyar ta iya yinin ta kira mijinta ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Sai bayan sun je gida ta dube shi ta ce, "Amma baby, ka san Umma ba ta nan?" Kallanta ya da murmushi ya ce, "Eh, na sani, tun tana da kwana 3 da tafiya ta kira ni ta faɗa min cewa Abba ya antaya ta ƙauye." Cije leɓenta ta ce, "Meye kai kai a kai?" Tsuke fuska ya ce, "Ban yi komai ba saboda ba hurumi na bane, daidai akan abin da ya shafe ki ne da sai na yi komi ɗin." Shiru ta kafin ta miƙe ta ce, "Ba zai yiwu ba, dole ka yi wani abu Nasir. Uwa uwa ce kuma ba a iya canza tuwo tuwo suna. Koya Umma take ta haife ka, biyayyarka dole ce a gurinta tare da kare hakkinta da martabarta. I'm sorry to say Nasir, wallahi ka gyara tsakaninka da mahaifiyarka, ba ta da tamkarka duk duniya kamar yadda kai ma baka da tamkarta." Shigewa ta ɗaki ta kwanta saman gado tana tunanin abin da ya yi zafi har Abba ya kai ga sakin Umma. Ita dai ko kaɗan sakin bai yi mata daɗi ba. Bata jima da shigowa ba ya shigo, tana kwance ya kwanto a jikinta ya ce, "Baby na, I'm hungry." Hararsa ta yi ta ce, "Ita hungry ɗin ta kash." Rufe mata baki yayi yana dariya ya ce, "Idan na mutu ke ma mutuwa zaki, saboda ruhunmu a manne yake da juna." Yana faɗin haka ya rufe mata baki da nasa ya fara aika mata da saƙonni. Zuwa yanzu ta saba da jarabarsa, shi yasa bata yi masa musu, ta biye masa. Suka motsa juna, suka jiyar da junansu daɗi. Ya ɗaga ta ta koma tana ajiyar zuciya, ya lakace mata kunci ya ce, "Wannan bebin nawa rago ne Allah, da na fara warming ɗinsa sai ya fara haki. Gaskiya ba zan lamunta ba, gara ma ya yi haƙuri da ubansa a yanda yake." Yana maganar yana ƙara shigewa jikinta. Ta ture shi ta ce, "A'a, ni dai Allah na gaji, amai ne ma yake taso min." Tana faɗin haka ta duro a gado ta shige bathroom ta yi wanka ta bar shi kwance. Shi dai Allah ya sani bai ƙoshi ba, dalilin da ya sa ya kwanta kenan yana jiranta ta gama ta fito sai ya ƙara cin ta, hankalinsa zai kwanta. Tana fitowa kuwa ya finciko ta ta faɗo jikinsa ya mirginar da ita. Bai yi wata wata ba ya buɗe ƙafarta ya kafa bakinsa a ƙasanta ya fara zuƙarta. Ta riƙe kansa tana jijjiga shi tana cije leɓe ta ce, "Ni ban san irin jarabar ka ba." Bai bari ta rufe bakinta ba ya nutsa harshensa cikin ya fara karkaɗawa. Bata da yanda za ta yi, dole ta sake masa jiki. Suka yi wa junansu iya ci ranar, har style ɗin da bata san da shi ba ya yi mata sosai ta ji jiki a wannan daren. Suka yi wanka suka dawo suka kwanta, bacci mai daɗi ya ɗauke su. Washe gari shine ya yi mata komi. Bayan ya gama ya tashe ta ta yi brush suka karya, ta sake kwanciya. Har yanzu wani mugun bacci take ji. Shi kuma ya fita ya tafi gidansu da yake Asabar ce. Suka yi magana da Abba da Baffa akan tafiyarsu. Shi dai Abba ya so ya ƙyale Nafisa a gida ta haihu a gabansu, shi kuma Baffa ya dage akan gara ya tafi da matarsa, hankalinsa zai fi kwanciya. Ranar Litinin jirgin su ya ɗaga zuwa Rasha, saukar yamma suka yi a masaukinsu da ke kusa da makarantar da Nasir zai yi masters ɗinsa. Sai da suka yi wanka, suka yi ci abinci, suka kwanta domin hutawa. Bai fita ba sai washe gari ya je ya yi duk abin da zai yi, sannan ya dawo gida suka ci gaba da soyayyarsu. Ni dai soyayyar Nafisa da Nasir tana burge ni. Komansu tare suke yi, babu inda ɗaya zai sa ƙafa ɗaya bai sa ba, sai dai idan makaranta ya tafi ita kuma ta yini tana bacci. Idan ya dawo kuma su yi wanka su fita zaga gari. Cikinta sai girmansa yake yi saboda tattali da kulawa, babu wanda ba a nuna cikin nan. Duk wani abu da ake siye na haihuwa sun gama. Tana da tun cikin na da wata 7. Yanzu babu abin da yake ciwa Nafisa tuwo a ƙwarya kamar nacin jarabar Nasir. Kullum abin nasa kamar turi ƙara gaba yake yi. Yanzu da ta gan shi gabanta har faɗuwa yake yi, kasancewar salihin ciki ne da ita, baya son takura ko kaɗan. Wannan dalilin yasa suka fara samun saɓani da shi, saboda ko ya yi ƙoƙarin daina takura mata baya iya dainawa. Watan cikinta 8 semester ta ƙare, ta kuwa uzura masa su tafi gida, ba ta son haihuwa inda ba ta da kowa. To da farko ya so ya ƙi yarda, amma daga baya da ya ga yadda take faɗa da ciwon mara yasa shi ma hankalin nasa ya yo gida. Aiko babu ɓata lokaci suka dira a Abuja. Lokacin da suka iso ma dare yayi sosai, dole sai a hotel suka kwana. Washe gari aka zo aka ɗauke su zuwa gida. Lokacin da suka dawo suka tarar da Umma ta dawo, abin mamaki har gida ta zo musu sannu da zuwa. Tana ta yi wa Nafisa da take zama da ƙyar tashi da dabara sannu. Lokaci zuwa lokaci tana share hawaye tana ayyanawa a ranta, ba don Ubangiji ya so ta da arziki ba, ya ganar da ita gaskiya ba, da yanzu ta raba ɗanta da farin cikinsa saboda son zuciyarta da tsabar hukunta haukanta na son farin cikin wani fiye da farin cikinta. Yanzu da yanzu ɗan shegen da Latifa ta haifa tana ji tana gani kuma ta sani an liƙa wa ɗanta, da yanzu ta ja wa ɗanta jarfa ya kwashi cutar HIV ya goga wa matarsa Nafisa da bata ji ba bata gani ba. To wai ita da me yasa mata ke ƙin Nafisa ne? Babban abin da yake sa ta kuka shine yadda Hajiya Talatu da shaiɗan da sharrin zuciya suka ruɗe ta, ta ba wa boka tsito kanta ya lalata da ita da aurenta sosai. Idan ta tuna hakan kuka take yi, tana tubar wa Allah, tana nadamar abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Satin su 4 da dawowa da rana bayan Nasir ya fita, tana kwance a falo tana sauraron ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Sudais, tana shan tea saboda har zuwa yanzu shi ɗaya take iya sha. Mararta ta ji ta riƙe tare da wani yamutsa mata, ta yi saurin dafe cikinta tare da durowa daga kujerar tana mai da ƙwalla. Mai aikin ta kira. Yarinya ta nufo ta da sauri ta ce, "Subhanallahi anti, me yake damunki? Ko dai haihuwar ce?" Cije leɓenta ta ta saki kuka ta ce, "Wayyo Hajiya ta, zan mutu, wallahi zan mutu, ki kira min baby na." Tana maganar tana wani irin nishi da gumi na fitar hayyaci. Da gudu yarinyar ta juya ta shiga ɗakinta domin ɗauko wayar. Daidai lokacin Umma ta buɗe ƙofar ta shigo tare da sallama. Ai bata iya ida sallamar ba ta matsa gabanta da sauri ta riƙo ta ta ce, "Wayyo ya salam Nafisa, naƙuda ke amma ba ku tafi asibiti ba, ina mijin naki?" Cikin azaba da fitar hayyaci ta ce, "Ba baya nan, ya fita. Wayyo Allah Umma, zan mutu, ki taimake ni zan yage." Tana yin haka tana salati tana cije leɓenta tana keta uban gumi. Umma cire hijab ɗinta ta yi ta matsa ta zauna zaman dirshan, ta kamo Nafisa jikinta ta matse ta tana ta zuba mata sannu. Daidai lokacin kan ɗan ya danno, kafin wani lokaci kuma gaba ɗaya ya fito subul. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Umma ta miƙe ta shiga ɗakin Nafisa, cikin sa'a ta samu sabon reza ta ɗauko ta dawo. Daidai lokacin da mabiyiyar ta faɗo yankewa jaririn cibiya, ta ɗauke shi ta sa shi a towel sannan ta kwantar da shi kan kujera. Ta juya gurin Nafisa, ita ma ta taimaka mata ta tashi daga gurin. Suka gyara gurin ita da Hindatu. Suna tsaka da gyaran wajen Nasir ya shigo gidan. Kukan jaririn ne ya fara yi masa oyoyo, ya shiga da sauri ya fara rarraba idanu can ya hango.
Umma ɗauke da yaron a hannunta ya matsa da sauri ta miƙa masa tana murmushi ta ce, "Na riga ka ganin ango na bai tashi zuwa ba sai da ya hana ni sakat na kasa aikata komi har sai da na taso na taho gurinsa, ashe fitowa zai yi." Sumarsa ya shafa da ɗaya hannunsa ya ce, "Da gaske mai miliyan ke ce kika haihu, ke ce kika bani wannan kyakkyawan yaron? Wayyo Allah na gode maka, me yasa kin san zaki haihu baki faɗa min ba, na zauna a gida kuma baki kira ni ba?" Ita dai bata ce komai ba sai murmushi da ta yi masa, ta miƙa wa Umma hannu ta ɗaga ta suka nufi ciki ta haɗa mata ruwan ɗumi. Ta shiga ciki azabar zafin ruwan take ji amma haka ta rinƙa daurewa. Dubanta Umma ta yi ta ce, "Kina jin zafin ruwa sosai fiye da misali?" Ɗaga mata kai ta yi tana cije leɓe tana hawaye, ta yi murmushi ta ce, "Kin ƙaru to sai an yi miki ɗinki. Gama mu je asibiti ko kuma bari na kira 'yar uwarki Jamila sai ta yi miki a gida." Haka Umma ta rinƙa bawa surukarta kulawa sai da ta gyara mai jego da kyakkyawan ɗanta mai kama da ubansa, sannan gidan ya fara ɗinkewa da mutane saboda har Professor Nasir ya gama fesawa duniya an yi masa haihuwa. Aiko tuni dangi suka cika gidan. Hajiya mahaifiyar Nafisa ita kaɗai ce babu a gidan amma kowa ya zo ana ta carafke ɗan gata haihuwar dangi, wannan ya saki wannan, wannan ya cafe, sai musu ake tafkawa, wasu su ce yaron da uwarsa yake kama, wasu su ce da ubansa yake kama. Ita ko Nafisa suna ɗaki ita da Jamila tana yi mata ɗinki, azaba ta ishe ta. Bayan an gama Jamila ta dube ta ta ce, "Ba ɗinki nake tsoro ba, ranar da mijinki zai dawo gare ki wallahi ji zaki kamar yana goga miki dutse a gurin, har sai kin saba a hankali zaki daina ji." Shiru tai tana ayyana abubuwa da yawa da yawa a zuciyarta, ita dai babu halin fita don haka kwanciya ta yi nan. Sai da su mama suka gama carafke da jikansa sannan suka kawo shi domin ta bashi nono. Da ƙyar take bashi tana rintsa ido har wani hawaye take na taɓara tana tunawa wani yau ita ce ɗauke da ɗan Nasir wanda ta haifa masa a cikinta. Ajiyar zuciya take saukewa, Allah kenan dama haka ya shirya min, ƙanina shine mijina uban 'ya'yana. Ranar suna yaro ya ci sunan kakansu Jafar, yaro ɗan gatan ubansa kamar ya haɗiye shi da danginsa haka suka yi ta hotuna. Aka rinƙa rabon kaya suna Jiniyo ɗan Jiniyo. Tun daren sunan aka fara rigima da shi kan cewa za a tafi da Nafisa gida sai ta yi 40. Aiko ya tubure ya ce shi fa babu inda za a kai masa matarsa da ɗansa, har faɗi yake wannan ai mugunta ce da zalunci, matarka ta haihu ba za a bar ku ku raini ɗanku ba, za a wani ɗauke ta salon dan ɗan ya taso ya ce bai san ka ba, kamar ba kai ka sha wahala kai abinka ba. Waɗannan kalaman suka sa dole Baffa ya ce a bar shi da matarsa, sai mama ce ta zauna a gurin Nafisa tana kula da ita. Umma ma kullum sai ta zo ta ga jikanta. Da farko Nasir ya ƙi sakin jiki da ita, ta sha zuwa ta tarar da shi ya goye Jiniyo yana ta zaga harabar gidan da shi. Yana ganin ta sai ya yi fuska ya shige ɗaki da ɗansa saboda gani yake kamar wani mugun nufin ma da ita a kan ɗan nasa. Sosai Nafisa ta yi aiki wajen daidaita tsakanin mijin nata da mahaifiyarsa, to shi ma saboda hankalin ya shige shi ya fara gane cewa matsayin uwa daban da na kowa, musamman da aka haifa masa Jafar. Jiniyo yaro ƙarami ɗan kwana 30, amma idan bai ga dama ba ba zai yarda da kowa ba sai mamansa. Kwanaki suka yi ta tafiya har Nafisa ta yi 40, da ƙyar ya barta suka zagaye dangi suka yi musu bangajiyar suna. Su ne har Mayi Balwa dangin Umma masu kirki kamar su lashe Nafisa da ɗanta, duk da saboda Abba suke yi ba don Umma ba. Saboda ita ma Umma tun da Allah ya taimake ta ta tsallako ta taho Abuja, rabanta da zuwa Adamawa har sun manta, sai da Abba ya yanka mata jan kati sannan ta koma musu da tarin nadama. Nan ne fa suka hau kanta suka rinƙa yi mata cari tana kuka. To dalilin da ya sa ta nutsu kenan ta yarda komai nufi ne na Allah kuma matar mutum kabarinsa. Shi ko baban Umma da ya ji irin abubuwan da ta Allah wadarai ya rinƙa yi da halinta, ya ce ita dai ba tarbiyarsa ba ce wannan, saboda haka ta je ta yi duk abin da take ganin daidai ne. Duniya ce. Kwanansu 3 a Mai Balwa suka juyo suka dawo Kano, suka sauka a Rano, nan ma suka kwana 2 sannan suka dawo Abuja. Kwanansu 2 a Abuja suka ɗaga zuwa Rasha. Zuwa yanzu komi ya daidaita tsakanin Umma da Nafisa. Wani irin so take yi wa Nafisa wanda bata san Sanda ta fara yi mata shi ba. Ko da suka koma Rasha shekarar su watan su 5 ya gama duk abin da ya kai shi. Nasir akwai brain, hakan ne yasa ya fito da first class. Aiko suka riƙe shi suka bashi aiki, hakan ce ta sa shi ma ya nema wa Nafisa admission ta fara masters ɗinta. Ita ma a kuma lokacin ne ta sake samun ciki. Murna a gurin Umma da aka faɗa mata kamar ta rufe idonta ta ganta a Rasha. Bayan ta kashe wayar ta yi kuka tana ƙara tubar wa Allah. Yanzu da tuni ta yi wa kanta, ta yi wa ɗanta da matarsa asarar da ba za ta taɓa iya gyarawa ba. Ko da yake bata isa ta hana Allah ikonsa ba, ƙila da tuni ita ta daɗe a ƙiyama. Wai ina labarin Anwar? Tun bayan tafiyar Nafisa da Nasir Rasha, da farko komi ya rikice masa saboda tashi tsayen da iyayensa suka yi da addu'a da yi mata ruƙiyya. Wani malamin ruƙiyya suka samu a Kano wanda duk inda mutum yake a duniya zai yi masa, kuma duk taurin kan aljani sai ya bar jikinsa. Shi ne ya zamo silar rabuwar Nafisa da Anwar haihata haihata. Sannan ya sanar da su Abba Anwar shi ne ya dasa ƙiyayyar Nafisa a zuciyar Umma tun tana ƙarama. Sannan Anwar shine yake yi wa Nafisa shigar mutane makusantanta, yana zuwa yana lalata da ita, har ma ya kira ta hotel ta je, duk da zuciyarta ba ta so. Ya tabbatar musu ba dan Nasir ta aura ba da a ƙudurin aljanin duk wani miji da Nafisa za ta aura kashe shi zai ke yi. To daidai Nasir ɗin shi ma hatsabibi ne, shi yasa har suke zaune da daɗi babu daɗi. Lokacin da cikinta ya shiga watan haihuwa suka yi waya da Umma take faɗa mata. Bayan sun gama ta kira Nasir ta ce masa ya kamata Nafisa ta dawo gida ta haihu. Babu kunya ya ce mata a'a, ba za ta dawo ba, za su kula da kansu. Bata ja ba saboda ta yi alkawarin ta daina ja da maganarsa, tun da shi dai haka Allah ya halicce shi kafaffe. Ita ce ta nemi alfarma Abba ya barta ta tafi Rasha. Ba ƙaramin daɗi Nafisa ta ji ba, shi ko goga cewa ya aida ta yi zamanta ma, murmushi kawai suka yi. Kwanan Umma 5 da zuwa Nafisa ta fara naƙuda, wannan karan sai da suka dangana da asibiti sannan ta haihu, ta haifi ‘yarta mace. A nan aka yi suna, yarinya ta ci sunan kishiyar babar Nafisa wato Zainab. Murna gurin mama ba a cewa komi. Sai da Nafisa ta yi 40 sannan Umma ta koma, su kuma ma'auratan suka ɗora daga inda suka tsaya. Hasim ɗinsu yana da shekara 3, Hasina tana da shekara 1. Rayuwar masha Allah sai godiyar Allah, likafa ta ci gaba, 'ya'yansu sun saje da yaran Rashawa, suna rayuwarsu cikin farin ciki, so da kula da tattalin juna a birnin Istanbul. Alhaji Nasir an zama babban mutum, yana da shekara 40, Hasim na da shekara 18, ɗansa na fari ya zama abokinsa. Ita ko Nafisa Beni ba kya tsufa, idan ka kalle ta za ka ɗauka Nasir ya yi ƙanwa ta uku da ita. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, da fatan saƙon da nake son isarwa ya isa ga masu karatu da masu sauraro, kuma muna jiran shawarwarinku ko sharhi ko ƙarin bayani akan namba da kuka saba samu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta Umma Hairan ita ce jarumar da ta rubuta wannan littafi, sannan kuma Autar Soya YouTube channel suka ɗauki nauyin kawo muku. Tammat bihamdillahi, muna godiya sosai ga waɗanda suka bibiyi wannan shirin namu kamar Sadi Beauty, Ummi Aisha, Ishat Abubakar, akwai DJ Fara, akwai Fatima Habib, sannan kuma akwai Maraƙisiya, akwai Salis da sauransu, waɗanda muke godiya muna jindina a gare su dangane da bibiyar wannan littafin namu me tattare da abubuwa masu ban mamaki tare da salo wanda bamu taɓa jin irin shi ba. Masu sauraron mu, kada ku manta muna kawo muku Zama da Kishiya a cikin Autar Soya YouTube channel, ku ci gaba da bibiyar mu. Sannan akwai littafi still na wannan marubuciyar wadda take da ƙwaƙwalwa da hazaƙa da kuma iya isar da saƙo mai suna Fauziya Tasu Umar Umma Hairan. Wannan littafin zai fara zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel mai suna Adandi. Tabɗijan. Ni dai ba zan ce komai ba, amma kada wanda ya bari aka bashi labari, saboda wannan littafi shi ma fa abin ba a cewa komi. Ku bibiyi littattafan mu, akwai Wacece Ne Sanadin Kukana na Ummu Hairan wanda muka kawo muku, duka na wannan marubuciyar ne. Sannan akwai Waye Silar Lalacewa ta na Fati TG, akwai Najib wallafan Maryam Alhassan Abam, sannan akwai Hassana da Usaina, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Bayan su akwai sauran littattafai kamar Samira, littafin Habiba Hubbi Idris da sauransu. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da ni tare da bin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.